Bayan ka samu musulunci ya ginu, imani ya tsayu, ga tauhidi ga komai, dole ne wa'annan sai ka koma can. Shi yasa kaga duk wanda ya ta karatu da tafan fiqh dai tun daga qawaidi har Mudawwanatul Kubra, to ya an ka zo gehen tauhidi da ingantaccen aqidar musulunci, ba mamaki ka samu bitikis ko hidin bai sa abin da ake ba. Ba mamaki ka samu laga-laga ya bubbuge katangar tauhidi duk ya rushe ta, ya rufe ta. Saboda mi? Tsalki, ibada suna yi ta karatu ne, su ne ake nuna da su. Su koya za a yi sai ka koma malittawan tauhidi suna nan daban da aƙida. To in ka koma ka karanta sai ka gane abin da ake. Sannan da sai ka zo ka san tsarki da kaga mai ahalare na mai da ma mutanenmu, wasu daga cikin mutanen martani. Sai an yi maganar tauhidi ya gyaru, sannan musulunci ka tsaya, sannan magana kana da imani. To sannan ka yi maganar me? Ka yi maganar tsarki, ka yi maganar sallah, ka yi maganar azumi. Sai ya hita batun zakka da hajji ko, saboda suna masu kuɗi ne, ba na kowa da kowa ba ne, sai ya yi shiru. Wayan ga kowa da ɗan da talaka da mara lahiya da ɗan birni da ɗan ƙauye sai ya samu tsarki, sai an yi azumi duk shekara sai ka yi, amma hajji sai mai zakka sai kaza, sai ya shiru ya ƙyale da. Mun gane abin ko? To nan za mu da aya.